Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna. Su kiyaye waɗanda suke saba umarnin manzon Allah kada fitina ta same su. Kenan duk wanda yake saba umarnin annabi to ya shirya da fitina da zai gamu da ita. Fitina kuma ba sai an ma bayanin wace iri ce ba. Ko fitina a cikin iyalinka, ko fitina a cikin abokananka, ko fitina a lafiyarka, ko fitina a dukiyarka ko arzikinka, ko fitina a tsakanin al'ummarka da kake rayuwa da su, ka kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya hore maka wani abu kuma sai ga ya haramta maka wani abu. Ciwo ma kaɗai ya ishe ka fitina da bala'i. Ka zagaye duk ƙasar nan, duk asibitin da zaka je ka gama kewaye, Allah ya hana ka lafiyar, ba shi yake bayarwa ba. Amma baka san ba menene sababi, menene dalili, menene uzurin sabawa annabi da kai, da karan tsaye da kai wa umarninsa da dokarsa da abin da ya ce abi, ka ƙi ka ɗauka kai aiki da shi, da shi ne Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe ka. Da haka ku kiyaye masu saba annabi a cikin komai nasa. Allah zai iya fitinan ku a cikin abubuwa da yawa. Sai ga mutum wataran ya sa wani abu a gaba, ya bi duk hanyoyin da ake bi a samu, sai kuma Allah ya hana shi, sai ya kasa ganewa. In ba da takawa ma da aƙida, sai ya bi bokaye su cinye yan kuɗin kuma bai samu biyan buƙata ba. فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنة aw yusibahum adhabun alim. Alƙawari ne ko a nan duniya ko a lahira, duk wanda ya saba annabi wallahi bai samu biyan bukatarsa ba. Ko da a nan duniya kun ga yana cikin walwala da shaƙatawa da morewa da duk abin da zai yi, in dai bai bi annabi ba, in dai ya saba annabi a cikin sunnarsa, to sai ya gamu da wani bala'i. Ko da a duniya ya kuɓuta, wallahi kabarin sa ya gamu da tashin hankali. To haka addini yake. Dan haka wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.